أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم، إن زلزلة الساعة شيء عظيم. يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد. ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ويتبع كل شيطان مريد. كتب عليه أنه من تولاه فأنه يضله ويهديه إلى عذاب السعير. يا أيها الناس إن كنتم في ريب من البعث فإنا خلقناكم من تراب ثم من نطفة ثم من علقة ثم من مضغة مخلقة وغير مخلقة لنبين لكم، ونقر في الأرحام ما نشاء إلى أجل مسمى ثم نخرجكم طفلا ثم لتبلغوا أشدكم ومنكم من يتوفى ومنكم من يرد إلى أرذل العمر لكي لا يعلم من بعد علم شيئا.
Kuna iya saukar da abun, rage wa mic ɗin ƙasa. Yawa to hauro in na fara.
وترى الأرض هامدة فإذا أنزلنا عليها الماء اهتزت وربت وأنبتت من كل زوج بهيج.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء وسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da haɗuwa a wannan gari mai albarka, garin Tawa a jamhuriyar Nijar, a fadan mai martaba sarkin Tawa. Mun haɗu a nan ne domin mu tunatar da kanmu abin da ya shafi wannan addini namu mai faɗi, addinin musulunci. Muna roƙon Ubangiji Subhanahu wata'ala ya datar da mu a cikin dukkan abin da za mu faɗa. Kuma Allah ya saka waɗanda suka yi sababin wannan haɗuwa ɗin da alkhairi. Abin da aka ce ne magana a kansa abubuwa ne masu yawa, wataƙila za mu taƙaita su. An ce ne magana akan nauyin da Ubangiji Ta'ala ya ɗora wa shugabanni na talakawansu da nauyin da Allah ya ɗora wa mawadata A cikin al'umma, da nauyin da Allah ta'ala ya ɗora wa malamai a cikin al'umma, da gudunmuwan matasa a cikin al'umma ne. To wannan kowannensu yana buƙatan wato lacca mai zamar kanta, amma dai insha Allah za mu ɗan tattaɓa ko'ina. Ubangiji subhanahu wata'ala da ya halicci mutane bai yi su daidai ba. Allah ta'ala ya fifita wasu akan wasu. Ubangiji ta'ala ce wa rabbuka yakhluqu ma yasha wa yakhtar. Allah shi yake halittan abun da ya ga dama, kuma sai ya fifita wasu halittan nasa akan wasu. Ubangiji ta'ala ya halarci zamani, kwanaki da watanni, amma sai fifita wata Ramadan akan sauran watanni, ya fifita ranar Juma'a akan sauran kwanakin sati, ya fifita ranar babban sallah akan sauran kwanakin shekara. Haka Allah da ya garuruwa da wurare sai ya ɗaukaka garin Makka akan sauran garuruwa gaba ɗaya. To haka Allah da ya yi ya halicci mala'iku, ya fifita mala'ika Jibrilu akan sauran mala'iku gaba ɗaya. To da Ubangiji ta Allah ya halicci mutane, su ma bai yi su daidai ba, wasu suna sama da wasu. Allah ta'ala ya fifita manzanni akan annabawa waɗanda ba manzanni ba, kamar yadda ya ce tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd. A cikin su ɗin kuma ya fifita ulul azmi min rusul, wato su ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Annabi Ibrahim da Annabi Nuhu da Annabi Musa da Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Sannan Allah ya fifita annabawa akan sauran mutane. To a cikin al'umman kuma sai Ubangiji ta'ala ya ba wasu matsayi wanda suka fi na sauran al'umma. Sai zama a cikin mutanen akwai shugabanni, akwai malamai, akwai mawadata, sannan akwai matasa majiya ƙarfi wanda sun fi masu shekaru da yawa ƙarfi. Idan ana buƙatar gudunmuwa za su ba da gudunmuwa fiye da nau'in da shekarunsu suka ja. Kowa da matsayinsa. Manzara sun ce nazilu nasa manazilahum, kowa ku bashi matsayinsa. To idan Ubangiji ta'ala ya baka matsayi, to bai zai ƙyale ka haka ba, wani nauyi ne ya ɗora maka na shugabanci, wanda kuma sai ka sauke wannan nauyin sannan ka kuɓuta daga wajen Ubangiji subhanahu wataala. Idan muka fara da maganar shugabanni, Allah ta'ala ya ba su jagorancin al'umma, ya ɗaukaka su a cikin al'umma, sannan ya wajabtawa talakawa su yi musu biyayya, su taimaka musu akan abubuwan da suke na jagoranci na alkhairi. Kada su yi musu tawaye, wanda yadda zaka musu tawaye Allah zai kama ka. To wannan hidima da ake wa shugaban da biyayya da ake masa, to sai Allah ta'ala kuma ya ɗora masa nauyin talakawan a kansa. Aka ba shi ya kula da wa'inda yake jagoranta, sawa'un shugaban ƙasa ne ko shugaban jiha ko sarkin gari ko shugaban wata ƙungiya ko limamin wani masallaci. Duka wannan jagoranci ne wanda Allah ta'ala ya danƙa wa wasu a hannunsu. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi yake cewa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi wal Imamu ra'in fi ahlihi wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi. Kowannen ku akwai abin da aka bashi ya kula da shi, an bashi wani ɓangare na shugabanci, kuma kowa za a tambaye shi dangane da shugabancin da aka bashi. Shugaba an bashi ya kula da talakawansa, kuma Allah zai tambaye shi ya kula da su, ya ba su haƙƙinsu ko bai ba su ba. Nauyi ne Allah ya ɗora masa, wanda idan bai nauyin da Allah ta'ala ya ɗora wa shugaba akan mabiyansa ɓangarori ne guda biyu. Wajibi ne kula da ɓangaren addininsu da kuma ɓangaren maslahar rayuwansu. Shin addinin mutane yana tafiya?
A matsayinka na shugaba, wani gudunmawa ka bayar yadda za a kare imanin mutane da addinin rayuwansu? Wani abu ne za ka yi don ka kare musu rayuwansu da kuma maslahohi na rayuwansu? Idan muka zo ɓangaren addini, Ubangiji ta'ala ya cewa yi wala yansuranna Allahu man yansuru alladhina in makkannahum.
الذين إن مكناهم في الأرض أقاموا الصلاة وآتوا الزكاة وأمروا بالمعروف ونهوا عن المنكر ولله عاقبة الأمور.
Ubangiji ta'ala ya ce dukkan wanda ya taimaki addinin Allah, Allah zai taimake shi. To sai Allah ya ba da misali su wane ne yake taimakawa. Alladhina in makkannahum fil ardi, su ne waɗanda idan muka ba su madafan iko a bayan ƙasa, muka ba su shugabanci, muka ba su jagoranci, aqamus salah, za su tsaye da sallah, wa atawu zakka, za su ba da zakka, wa amaru bil ma'ruf, za su yi umarni da kyakkyawan aiki, wa nahaw anil munkar, za su hana munanan ayyuka. Sai Allah ta'ala ce ƙarshen al'amura yana komawa ne zuwa ga Ubangiji ta'ala. Wato idan aka ba mutum shugabanci, wajibi ne ya kula da tsaye da sallah, shi ya yi sallan kuma ya tabbatar da mutanensa suna yin sallah, saboda sallah ita ce ginshikin addininsu. Bayan tauhidi babu wani abu sama da sallah. Bayan ya kare imaninsu, shirka bai shigo cikinsu ba, ya tsare musu tauhidinsu, to sannan kuma ya tabbatar da ana tsaye da sallah a wuraren da yake shugabanta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al-ahdu alladhi bainana wa bainahum as-salah wa man taraka faqad kafar. Abin da ke tsakanina da al'umma ta, alƙawarin da ke tsakanina da su shine tsaye da sallah. Duk wanda ya bata ya kafurta. Ba za ka bari al'umman ka su yi aikin kafirci ba, domin in kai haka baka tsare musu addinin su ba. Shugabanni musulmi, Allah ya wajabta musu su tsare addinin talakawansu, kar su ba su su shiga wuta su yi ayyukan da zai kai su wutar jahannama. Shi yasa Sayyidina Umar yakan rubuta ya turawa gwamnoninsa a garuruwa daban-daban lokacin na Amirul Muminin. Ya rubuta musu wasiƙa, tura musu, ya ce inna ahamma amrikum indi as-salah, faman hafizaha wa hafaza alaiha faqad hafiza dinahu, wa man dayya'aha fa huwa bima siwaha adyau. Yace ni abun da na fi ganin mahimmanci, abun da yafi komai mahimmanci a wurina wanda za ku kula da shi na al'amuran talakawan ku shine sallah. Domin duk wanda ya kiyaye sallah, ya yi ta yadda Allah yake so, kuma yake yin ta akan lokaci, to ya kiyaye addininsa. Wanda ko ya walakanta sallah, bai ɗauke ta wani abu ba, to komai zai iya walakantawa a addininsa. Idan sallah ta tsaya a cikin al'umma, to barna ma za ta kawo a cikin al'umma. Don Ubangiji ta ala cewa inna salata tanha anil fashai wal munkar. Sallah tana hana alfasha da munanan ayyuka. Saboda haka idan har shugabanni za su tsaya su ga an yi sallah, to barna da yawa da ake yi a yanzu ba za a same su ba, saboda sallah tana hana aikata munanan ayyuka. Ganawa ne tsakaninka da Ubangiji ta'ala, idan kana yin ta kullum kana ƙara imani. Duk wani alkhairi yana cikin sallah. Ala fi salati alkhair wal fadlu ajma'u li'anna biha al-arqaba lillahi taqda'u. Alkhairi da albarkatu duk suna cikin sallah. Saboda a sallah ne mutum yake kaskantar da kansa zuwa ga Ubangiji ta'ala. Don kai kabara zaka ce Allahu akbar, ka ce Allah shine mafi girma, duk wani abu ya zama ƙarami a gaban ka sai Ubangiji ta'ala. Sannan kai sujjada, ƙarshen kaskantar da kai, ka gana da Ubangiji ta'ala. Idan mutum yana yin wannan da khushu'i da tsoron Allah, to wannan zai hana shi barna a bayan ƙasa. Shi sa sai na Umar ya ce wa gwamnoninsa su kiyaye sallan talakawansu, mafi mahimmanci abin da za su tsare shi ne sallah. Sannan Allah ta'ala ya ce su ba da zakka, su tsaya wajen ganin cewa talakawansu sun fidda zakkan dukiyoyinsu, domin zakka akwai haƙƙin talaka a ciki, ai mawadatansu afwan.
Mawadata su fidda zakka domin akwai haƙƙin talakawa a ciki, shugaba ko yana kiyaye haƙƙin talaka. Shi yasa manzo Allah sama a zamanin sa ai yana da masu zuwa su karɓo zakkan garuruwa wanda ake ce musu juba. Je ka karɓo zakkan gari kaza, je ka karɓo zakkan gari kaza. Farko za a ce to imanin mawadata sun ba da haƙƙin Allah subhanahu wataala. Na biyu kuma an ƙwato haƙƙin talakawa, su za a riba wa su yi walwala a ciki. Wannan haƙƙi ne na shugaba ya kula da wannan. Ubangiji ta ya ce alif lam mim zalikal kitabu la raiba fihi.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون.
Ubangiji ta ya ce Alqur'ani shiriya ne ga masu tsoron Allah. Masu tsoron Allah su ne wanda suka yi imani da gaibu, suka yi imani da Ubangiji ta'ala alhalin ba sa ganin sa, suka yi imani da ranar lahira. Su ne masu tsaye da sallah kuma suke ba da zakka. Kaga ba za ka zama cikin mutanen kirki ba sai in kana ba da zakka. Shi yasa sai na Abubakar lokacin da manzal sama ya rasu, sai wasu suka ce ba za su ba da zakka ba. Me hujjan suka ce? Ubangiji ta ce kul min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha. Ai Allah ya ce wa manzon Allah ya karɓo zakka daga wajen mawadata don a tsarkake su da ita. Sai suka ce ai manzon Allah ne aka ce ya karɓo ba Abubakar ba. To ai Abubakar khalifan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Suka fake da wannan suka ce ba za su ba da zakka ba. Sai na Abubakar ya ɗaura ɗamara zai yaƙe su, ya shirya rundunar yaƙi. Sai na Umar ya zo ya same shi ya ce Abubakar, yanzu za ka yaƙi mutanen da suke cewa la ilaha illallah? Bayan manzala sama ya ce umirtu an uqatila an-nasa hatta yaqulu la ilaha illallah wa idza qaluha asamu minni dima'ahum wa amwalahum illa bihaqqi al-islam wa hisabuhum ala Allah. Manzala sama ya ce an umarce ni in yaƙi mutane har sai sun faɗi la ilaha illallah. Idan sun faɗi la ilaha sun kare jinanensu da dukiyoyinsu da gare ni sai dai a haƙƙin musulunci. To suna faɗan la ilaha, ya za ka yi ka yaƙe su? Sai na Abubakar ya ce az-zakatu min a'zami huquqil islam. Zakka na daga cikin mafi girman haƙƙin la ilaha illallah, yana daga cikin mafi girman haƙƙin musulunci. Idan baka ba da zakka, ina musuluncin ka yake? Yace wallahi law mana'uni anaqan kanu ya'dunahu ala ahli nabi sallallahu alaihi wasallam laqataltum bi dhalik. Yace da za su hana ni dan ƙaramin akuya wanda suke bayarwa a zamanin manzala sama, ya ce wallahi da sai na yaƙe su da wannan. Idan mawadata suna cire zakka yadda ya kamata, ai za a rage talauci a cikin al'umma. To wannan shugabanni Allah ya ɗora musu su kula da wannan. Wanda ko ya ƙi cire zakkan a nan duniya ba zai ji daɗi ya walwala yadda yake so ba, ko da a zahiri yana ci yana sha yana sa riga mai kyau, amma a zuciyarsa sai Allah ya jarrabe shi da rashin kwanciyar hankali. Sannan a lahira kuma dukiyar za ta zama bala'i a kansa. Ubangiji ta la cewa wallazina yaknizuna adh-dhahaba wal fidda.
والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم. يوم يحمى عليها في نار جهنم فتكوى بها جباههم وجنوبهم وظهورهم. هذا ما كنزتم لأنفسكم فذوقوا ما كنتم تكنزون.
Ubangiji ta ce waɗanda suke taskance kuɗaɗe, azurfa da zinari, suke zuwa su aje dukiyoyinsu ba sa cire musu zakka, to a musu albishir da azaba mai raɗaɗi. Ranan da za a narka wannan dukiyar a dinga musu lalas a goshinsu da bayansu da sasanninsu, gefe-gefen jikinsu, a dinga cewa ku ɗanɗani abin da kuka ajiye ba ku cire masa zakka ba. Dukiyar da ita za a musu azaba, za a mai da ita dalma a dinga musu lalas da ita.
Kuma ya zo a hadisin manzo sama za a mai da ita maciji, macijin a naɗe wa mutum a wuyansa ya dinga saransa, yana cewa ana maluka wa ana kanzuka, ni ne dukiyanka, ni ne abin da ka tara baka fitar wa zakka ba. To idan shugabanni suka tsaya suka ce masu kuɗin nan su dinga cire zakka, sun taimaki masu kuɗin kuma sun taimaki talakawa waɗanda su ne za a riba wa zakka. Wannan yana daga cikin nauyin da Allah ta'ala ya ɗora musu, kuma su ne shugabannin da Allah zai dinga taimaka. Sannan Ubangiji ta'ala ce suna umarni da kyakkyawan aiki, suna hana munanan ayyuka. Wato shugabanni su suke tsayawa su ga wani abu ne na wajibi a addini ba a yi shi ba a yi shi, wani abu ne na haramun a kau da shi, a kau da barna a bayan ƙasa. Saboda idan akwai barna a bayan ƙasa, to duniyar ba za ta yi kyau ba, ba za a samu kuma zaman lafiya ba. Za a gusar da wurare na fasikanci, gidajen shaye-shaye da wuraren neman mata da wurare na sabon Allah. Wajibin shugabanni su tsaya su ga cewa sun rusa wa'annan wurare, domin ba abin da zai jawo al'umma sosai bala'i da masifa. Da sababin su Allah yake jarraban mutane da cututtuka da rashin kwanciyar hankali da talauci. Duk abin da ya faru da mu na bala'i da sababin sabon Allah da ake yi ne. To shugabanni su za su tsaya akan wannan umarni da kyakkyawan aiki da hana munanan ayyuka. Manzon Allah sassama ya ce la ta'murunna bil ma'rufi wa la tanhawunna 'anil munkar aw la yushikanna Allahu an yab'atha 'alaykum iqaban minhu thumma tad'unahu fala yustajabu lakum. Ku yi umarni da kyakkyawan aiki, ku hana munanan ayyuka, ko kuma Ubangiji ta'ala ya aiko muku da azaba daga wurinsa, uquba, masifu kala-kala, sannan ku daga hannu ku roƙe shi ba zai amsa muku ba. Saboda sai an gyara wancan, sai an gyara halayen, sai an kauda wannan barna da sabon Allah da ake a bayan ƙasa, sai Allah ta'ala sai ya gyara rayuwar al'umma. Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah bai zai canja muku rayuwarku ba sai kun canja da kanku. Idan rayuwa ta barna kuka zaɓa, to masifu ko sun dinga jira muku, kun dinga samun matsaloli kala-kala. In aka kashe wannan wutan, wannan wutan ta tashi, a kashe wannan, wannan wutan ta tashi. Amma idan aka ji tsoron Allah, aka nisanci sabon Allah, sai Allah ya ɗauke wa mutane wannan bala'i. To shugabanni, Ubangiji ta Allah ya ce shugabannin da Allah zai taimaka su ne masu umarni da kyakkyawan aiki, masu hana munanan ayyuka, masu kauda fasadi da barna a wuraren da suke shugabanci. Wannan haƙƙi ne talaka. Idan aka kawar maka da shi, ina zaka je ka yi? Ba gidan giyan, ba masha, ba inda ake sai da giya, ina zaka je ka sha? Komi an kau da shi, ina zaka je ka yi barnan? An taimaka maka, kai ma kar ka yi wannan barnan. Sannan abu na gaba, wajibi ne su yi adalci wa talakawansu a wajen hukunce-hukunce da ake yi da wasu abubuwa na haƙƙinsu. Ubangiji ta lace inna Allaha ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha wa idha hakamtum bayna an-nasi an tahkumu bil 'adl. Allah yana umurtan ku ku ba da amana wa masu shi, sannan za ku yi hukunci a tsakanin mutane, ku yi hukunci da adalci. Umarni na Ubangiji ta ala inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan. Adalci da sababinsa ne sammai da ƙasai suka tsaya. Bayan da za a yi al'umma ta ci gaba babu adalci a cikinta, akwai zalunci a cikinta. Idan Allah ta'ala ya baka iko, ya baka jagoranci da shugabanci, ya baka fawa akan al'ummanka, kana da ikon ka zalunce su in ka ga dama, sai Allah ta'ala ya ce haramun ne ka zalunce su, ka tsai da adalci a tsakaninsu. Idan ka zalunce su, Allah zai tambaye ka ranar alkiyama, az-zulmu zulumatu yawm alkiyama, zalunci duhu ne ranar alkiyama. Idan ka zalunci talaka baka musu adalci ba, to su fa ba wai bacci suke ba, za su dinga tsine maka, za su daga hannu suna tsine maka, suna ja maka Allah ya isa. Kana bacci, tanamu ainaka, tanamu ainaka wal mazlumu muntabihun yad'u alayka wa ainullahi lam tanam. Idanunka zai yi bacci, amma shi wannan yana faɗake wanda ka zalunta yana maka mummunan addu'a.
Shi yasa manzon sama ce ittaqi da'watal mazlum fa innahu laysa bainaha wa bainal lahi hijab. Ka ji tsoron addu'an wanda ka zalunta, babu shamaki tsakaninta da Ubangiji. Idan ya ce Allah ya isa, ya ce bai yafe ba, Ubangiji ta'ala ya ce wa izzati wa jalali la ansurannaka walau ba'da hin. Na rantse da girma na da buwa na sai na taimake ka ko ba yanzu ba. Allah zai taimake shi. Shi yasa idan mutum shugaba ne ya zama adali, to sai ya samu ɗaukaka wajen Ubangiji subhanahu wataala. A cikin mutane guda bakwai wanda manzon sama ya ce zai sa so Allah zai sa su a inuwan al'arshi ranar alkiyama, ran da ba wata inuwan sai wannan. Na farko da aka faɗa imamun adilun, shugaba adali. Allah sai ya ɗaga darajarsa ranar alkiyama. Duk wahalar da ake sha a farfajiyar alkiyama da gumi da rana, shi kuma yana nan a cikin inuwan al'arshi bai da matsala. Saboda Allah ya ba shi iko, inda ya ga daman zai yi zaluncin, sai ji tsoron Allah bai yi zaluncin ba, sai Allah ya ɗaukaka darajarsa. Wani hadisi manzo sama ce al-muqsituna ala manabira min nurin an yaminir rahmani alladhina ya'diluna fi hukmihim wa ahlihim wa ma walu. Masu adalci Allah zai dora su akan mimbari ranar alkiyama. Wannan shine wani dan wani jikan wani, wanda Allah ya bashi shugabanci amma yayi adalci bai zalunci ba. Kamar yadda Allah ya daga darajarsa a nan duniya, to haka a lahira Allah ta'ala zai daga darajarsa. To wajibi ne ka zama adali a cikin al'umma, shine kowa ka bashi haƙƙinsa. Kar ka fifita wani akan wani. Kada mutum yana da gaskiya ka bashi rashin gaskiya, mara gaskiya ka bashi gaskiya. Idan ka yaka baka yi adalci ba, Allah zai tambaye ka. Sannan abu na gaba, dole ka zama mai amana a cikinsu. Domin Allah ta'ala ya baka shugabanci, ya danka maka arzikin al'umma a hannunka. Kai za ka sarrafa ka ce a yi kaza can, can a kai kaza, a yi abu kaza, a yi abu kaza. Idan ka ha'ince su, Ubangiji ta'ala zai kama ka ranar alkiyama. Abu Dharr ya ce ya Rasulallah, ala tasta'miluni? Ya ce ya Rasulallah, ka bani shugabanci mana. Sai ce ya Aba Dharr, inni araka da'ifun wa inni uhibbu laka la ma uhibbu li nafsi, la ta'ammaranna ala ithnaini wa la tawallanna mal yatim. Yace Abu Zar, na ga kana da rauni, ba za ka iya shugabanci ba, kuma ina so maka abin da nake so wa kaina. Kar ka kuskura ka shugabanci ko mutum biyu, kuma kar ka jibinci dukiyar maraya. Idan mutum bai zai iya ba tun farko kar ya karɓa. Baka da ƙarfin yi to kar ka karɓa. A wani hadisin ya ce ya Abazar, innaha amanatun wa innaha yawmal qiyamati khizyun wa nadamatun illa man akhadhaha bihaqqiha wa adda alladhi alayhi fiha. Yace ya Abazar, shugabanci amana ne, amana ne. Kuma shugabanci ranar kiyama yana zama nadama da kaskanci sai wanda ya karɓi shugabancin da haƙƙinsa kuma ya ba da abin da Allah ta'ala ya ɗora masa na haƙƙin wa'inda yake jagoranta. Shine kawai zai kukuta ranar alkiyama, amma haka zai zama nadama da kaskanci. Me ma'anan karɓan shugabanci da haƙƙi? Dama ya zama ka cancanta ka karɓa. Idan baka cancanta ba ka karɓa, tun daga nan ka ci amanan. Tun daga wannan ba ma maganan ya kai shugabancin naka ba, karɓan da kai yin ma cin amana ne. An tambayi manzo sama matasa a yaushe kiyama za ta tashi, ya ce idza buyi'atil amana. Idan aka tozartar da amana, idan aka ci amana. Aka ce me cin amana? Yace idza wusida al-amru ila ghairi ahlihi fantazir sa'a. Idan aka ba shugabanci wa wanda bai cancanta ba, to ka saurari tashi alkiyama. Yanzu galibi shugabancin da ake a duniya na wanda ba su cancanta ba, wanda bai kamata su yi ba ne, wanda ba adalai ba ne, wanda ba su san ya kamata ba ne. Shi yasa ake cikin rudani da tashin hankali da damuwa. La yasuhu nasu fawdan la sarata lahum wala sarata idza juhalum sa. In ba shugabancin ba abin da zai tafi. In ko wanda ba su cancanta ba ne suke shugabancin, kamar ba su da shi. Saboda haka amana ne Ubangiji ta'ala ya dora wa shugabanni na talakawansu kar su ha'ince su. Manzon sama ya ce ma min abdin yastar'ihi Allahu ra'iyatan yamutu yawma yamutu wa huwa ghashun bihim illa harrama Allahu alaihi aljanna. Babu wani mutum Da Allah ta'ala zai bashi shugabanci na wasu al'umma, sai ya zama ya mutu yana ha'intansu, yana ha'intansu, yana lulluɓa a zahiri kamar yana tare da su, kamar yana tausaya musu, amma a ɓoye yana ha'intansu, yana zaluntansu. Shine yana musu algush ɗin. Yace duk wanda ya haka sai Allah ya haramta masa aljanna ranar alkiyama, da zai shiga aljanna ba. To kaga wajibi ne ka riƙe wa'inda kake shugabanta da amana. In ba haka baka sauke nauyin da Allah ta'ala ya dora maka ba. Kuma wannan shugabancin wallahi ko na ƙungiya ne aka baka, ballantana na gari ko jiha ko shugabancin ƙasa ko wani yanki, Allah zai tambaye ka. Na gidanka ma Allah zai tambaye ka. Wa rajulu ra'in fi ahlihi wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi. Manzo ya ce mutum an bashi shugabanci na kula da gidansa, idan baka gyara ba Allah zai tambaye ka ranar alkiyama. Saboda haka dole a kula da wannan. Sannan abu na gaba, dole ne ya zama kana musu hidima, kana musu nasiha, kana kula da menene yake amfani, menene zai amfane su, meye bukatan talakawanka. Ba shugabanci ba wai kawai an baka ne ka je ka zauna kawai ka ji daɗi ba, a'a, zama ba ta kama ka ba. Sai na Umar cikin dare yake yawo ya duba menene wani hali talakawansa suke ciki. Idan ya je ana kukan yunwa a wancan gidan, ya ɗauko abinci ya kawo. Idan ya ji wata tana kokawa mijinta ya yi tafiya ya daɗe bai dawo ba, a zo a zauna ya za a yi warware wannan matsala. Ya wuce wata mata tana cewa ala tsala hazal lailu wazwarra janibu wa laysa ila janbi khalilun ulaibu fa wallahi laula Allah tukhsha al-awaqibu la hurrika min hadha as-sariri jawanibu makhafatu rabbi wal haya'u ya'ifuni wa amna ubali an tunala maratibu. Na cewa wallahi dare yayi tsawo, ya karkata, yayi duhu, ba ni da wanda zan yi wasa da shi akan gadona. Wallahi ba don tsoron Allah ba ko don ganin mutuncin mijina ba, da sai na kawo wani miji daban, wani mutum daban, na motsa wannan gadon da shi, da sai ta yi lalata. Sai na Umar ya tambaya menene yake faruwa da matan nan, aka ce ai mijinta ne aka tura yaƙi ya kai wata nawa bai dawo ba. Ya je samu yarsa Hafsa, ya ce iya wata nawa ne mace ita da miji take iya haƙuri daga sha'awanta? Ta ce wata 4 ne. Sai sa doka ba wanda zai tafi wata 4 baya tare da iyalinsa. Idan ya wuce wata 4 za a dawo da shi, in yaƙi ne a canja wani a tura wani. Duka wannan bincike ne yaya halin talakawa na suke. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce ma min abdin yali umural muslimina thumma la yajhadu lahum wa la yansahu lahum illa lam yadkhul aljannata ma'ahum. Babu wanda za a dora masa al'amuran musulmi sannan sai ya zamana ba zai dinga kulawa da su ba, ba zai dinga shan wahala don hidimansu ba, babu ruwansa kawai. Wataƙila sai ma su su masa hidima, shi bai zai musu hidima ba, bai damu da damuwansu ba, baya wahala saboda su, face bai zai shiga aljanna tare da su ba. So su shiga aljanna shi ya tafi wuta. So in Allah ta'ala ya baka shugabanci, dole ne ba wai dole ka sha wahala, dole ka damu da damuwan mutanenka, dole ne ka tashi kai tsaye ka musu hidima. Sannan abu na gaba daga cikin haƙƙin su talakawan akan shugaban, dole ya tausaya musu. Kar ya zama mai kama karya. Duk shugaba mai kama karya ai azzalumi ne. Don manzo sa ce inna sharrar ru'ai al-hutama. Mafi sharrin masu kiwo su ne masu takurawa dabbobi, masu kama karya. To mafi sharrin shugabanni masu kama karya wa talakawansu, babu tausayi. Duk ihun da talaka yake shi bai damu ba, tunda shi bata shafe shi ba. To wannan ba shugabanni ne na gari ba, kuma idan sun yi haka ba su ba wa talakawan haƙƙinsu ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allahumma man waliya min umuri ummati shay'an fashaqqa alaihim fashquq alaihi wa man rafaqa bihim farfuq bihi. Yace ya Allah, dukkan wanda aka bashi shugabanci na wani abu na al'umma na, ka duba na wani abu, ba wai na gari ko jiha ko ɗan kaɗan ne, sannan sai ya matsawa al'umman ya tsananta musu, Ya takura musu, ya musu kama karya. Manzon sama ya ce ka matsa masa, ka takura masa, ka tsananta masa, ka masa kama karya. Sai kaga kana cikin wani hali, ga shugabancin kana cikin damuwa da tashin hankali da matsaloli, addu'ar manzana sama ta kama ka. Yace kuma dukkan wanda aka jibinta wani abu na al'amuran al'ummata ya tausaya musu, ya Allah ka tausaya masa. In ka tausaya wa na ƙasa da kai, sai Allah ta'ala ya ji tausayinka. Irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Ku tausaya wa na ƙasa, sai na sama ya ji tausayinku. Arrahimuna yarhamuhumur Rahman. Masu tausayi ne Allah yake tausaya. Man la yarham la yurham. Wanda bai da tausayi, to Allah ma bai zai ji tausayinsa ba. So haka dole a samu tausayawa a cikin al'umma. Sannan kuma abu na ƙarshe, dole a kula da zaman lafiyar mutane. Shugabanni su tsaya su tabbatar da an samu kwanciyar hankali da zaman lafiya a garuruwan da suke shugabanta. Bisu ka kwanta kai bacci ana sace jama'a, ana ƙwace dukiyoyinsu, ana zubda jinanensu, kuma kana shugabantansu ka samu kwanciyar hankali ba. Sai dai idan mutum azzalumi ne. Ta yaya zan yi in ceto al'ummata daga wannan masifan? Wani mataki zan ɗauka? Kai ne mai iko. Ta yaya zan yi na tsare kan iyakokin ƙasata ko iyakokin garina? Wani mataki ya kamata in ɗauka a jihata domin a kau da wannan ɓarnan? Kana da soja, kana da jami'an tsaro, kana da duk wani mataki za ka iya ɗauka. Dole ka samar da zaman lafiya a gari, domin idan babu zaman lafiya addinin mutane bai zai tafi daidai ba, rayuwarsu ma ba za ta tafi daidai ba. Shi yasa Larabawa suka ce innal amna ahna wal aish. Wato abun nan shine aminci shine mafi daɗin rayuwa. Idan baka samu kwanciyar hankali da zaman lafiya ba, duk mulkin da Allah ya baka ba ka ji daɗin sa ba, duk dukiyar da Allah ya baka ba ka ji daɗin ta ba, duk ilimin da Allah ya baka ba ka ji daɗin sa ba. To addinin ka ma bai zai tafi yadda ake so ba. To tabbatar da zaman lafiya a cikin al'umma, babu zudda jini. La tarji'u ba'di kuffaran yadribu ba'dukum riqaba ba'd. Kar mu ta zama kaman kafirai, shashi suna dukan wuyan shashi. Bayan da za a iya zama kana cikin yalwa, kana cikin nishaɗi da walwala a addininka, alhalin akwai zudda jini, akwai tashin hankali. Ba ma shugaba ba, duk wanda wa'annan abubuwan suke faruwa sai ya zama na bai damu ba, wannan ba cikakken musulmi ba ne. Man lam yatamma bi amri almuslimina falaysa minhu. Duk wanda bai damu da al'amuran musulmi ba baya tare da su. Masalul mu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim kamathali al-jasad al-wahid idha shaka minhu 'udhun tada'a lahu sa'iru al-jasad bil humma was sahar. Misalin mu'minai dangane da tausayawa juna da suke yi, da jin kan juna, da nuna soyayya, kamar jiki ɗaya ne. Idan wata gaba ba ta da lafiya a jikinka, duk sauran jikinka zai lulluɓe da zazzaɓi da kuma rashin bacci. To ta yaya ana zudda jinin ɗan uwanka kana bacci, baka damu ba, ko oho kawai, tunda kai abin bai shafe ka ba, sai ya shafe ka tukunna. Ai in ya shafi musulmi ya shafe ka, ya shafi ɗan uwanka musulmi. To ina ga shugaba wanda yake da ikon ya kauda wannan abu ko ya ɗauki mataki a kansa bai ɗauka. Wanda tsare garuruwa, tsare ƙofofi na garuruwa kar a shiga, ko kuma kan boda na ƙasa kar a shiga, kar abokanin gaba su shiga su zudda jini. Manzo sama ya ce ribatu yawmin fi sabilillahi khairu min ad-dunya wa ma alaiha. Ka je ka tsare wannan kofan kar a shiga garin musulmi a cutar da su, baka yi bacci ba a wannan ranan, ya fi a baka duniya da abin da ke cikinta. A wani hadisin ribatu yawmin wa laylatin fi sabilillah khairun min siyami shahrin wa qiyamihi. Ka je ka tsare 24 hour dare da rana, rana ɗaya da dare ɗaya, ka tsare ƙofa kar wasu su shiga su cutar da musulmi, ya fi kai wata kana azumi, ya fi kai wata kana ƙiyamun laili ladansa. So kaga abin da ya shafi harkan tsaro babban al'amari ne, musulunci ya bashi muhimmanci. So shugabanni ko su ne zama wajibi su tsaya akan wannan al'amari domin a samu mafita. To dan tsaya a nan a wannan ɓangaren, kamar yadda na gaya muku kowace lacca ce bai zaman kanta. Sai abin da ya shafi kuma mawadata.
Me Allah ya dora musu a cikin al'ummarsu. Shi mawadaci an ce masa mawadaci saboda Allah ba shi arziki. To da Allah ya baka arzikin, jarraba ka yi, ya jarraba ka ne. Za ka neme shi ta hanyar halal, kuma za ka sarrafa shi ta hanyar da ya ga dama, da Allah ta'ala yake so, ko kuma za ka yi yadda ka ga dama ne. A cikin hadisin, la tazalu qadama abdi yawm alqiyamati hatta yus'ala an arba'in. Mutum bai zai gushe ba ranar kiyama, kafansa ba za ta gushe ba sai an tambaye shi dangane da abubuwa guda huɗu. Daga ciki akwai wa an malihi min aina iktasabahu wa fima anfaqa. Za a tambaye ka dangane da dukiyarka, ya ka neme ta kuma ya ka ciyar da ita, ta ya ka kashe ta. Kaga akwai inda Allah ya tsara maka kenan. Haƙƙi na farko da ya wajaba akan mawadaci a cikin al'ummarsa shine ya zama yana fidda zakka yana ba su, yana fidda zakka yana ba su. Wa aqimu salata wa atu zakka, ka tsai da sallah ka ba da zakka. Har aka rawaito daga Abdullahi bin Abbas, in baka ba da zakka ba ruwan Allah da sallanka. Saboda zakka tana da an wajabta ta saboda muwasa, don a taimaki talakawa. Sai ka je ka riƙe musu arzikinsu, Allah sai ya tambaye ka ranar alkiyama. Mun yi bayani a can baya, shugabanni su kula da zakka da haɗari rashin cire zakka. Zakkan nan dukiya ne da ake karɓanta daga wajen mawadata a mayarwa fakirai. Manzala suma da ya aika Mu'adh bin Jabal zuwa ga Yaman, ya ce masa innaka satajidu qauman min ahli kitab falyakum awwala ma tad'uhum ilayhi shahadatu an la ilaha illallah wa anni rasulullah, fa inhum ada'uka lidhalik fa'alihim anna Allah aftarada alaihim khamsa salawatin fi kulli yawmin wa layla, wa inhum ada'uka lidhalik fa'alihim anna Allah aftarada alaihim sadaqatan tu'khadhu min aghniyaihim wa turaddu ala fuqara'ihim, wa iyyaka wa kara'im amwalihim wattaqi da'wata al-mazlumi fa innahu laysa bainaha wa bain Allahi hijab. Manzo sun ya ce wa Mu'adh bin Jabal, zaka je Yaman, zaka samu mutane ne Ahlul kitabi, masu ilimi ne, ba jahilai ba ne, suna karanta littattafai na baya. To ya zama farkon abun da zaka kira su zuwa gare shi shaida ba mota da gaskiya sai Allah, shine tauhidi. Idan sun karɓi wannan, ka kira su zuwa ga sallah guda biyar wanda Allah ya wajabta musu a yini da dare. Idan sun karɓi wannan, to ka gaya musu Allah ya wajabta musu zakka wanda ake karɓa daga mawadatansu a bawa fakirinsu. To da ka zakka daga mawadata ne kuma a bawa fakirai. Idan ka cire zakkan dukiyarka, ka tsarkake dukiyanka ne, dauɗa ne ka cire a dukiyan. Dukiyan ba za ta yi kyau ba sai ka cire zakkan. Shi yasa Allah ta'ala ya ce wa maza su ma khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha. Kaga zakkan za ta tsarkake su daga dauɗan da yake cikin neman kuɗinka, kila a kasuwancinka akwai wani ɗan haramun haramun, wasu kurakurai harkar sana'anka da sauransu. Duka wannan kana cire zakka, sai Allah ta'ala ya karkaɗe 'yan ƙanana ƙanana wanda kai ma kila baka san da su ba. Sannan Allah ya tsarkake ka daga munafurci. Don ba ka cire zakka ka zama munafuki. Wanda sai na Abubakar ya yaƙi wanda ba sa cirewa, aka yaƙe su. To da a ce talaka kai masu kuɗin duka suna fidda zakkan yadda ya kamata, a riba yadda ya kamata, da an rage talauci da yawa a bayan ƙasa. To wannan wajibi ne, haƙƙi ne na talakawa akan masu kuɗi su cire zakka su ba su haƙƙinsu. Sannan bayan nan ciyar da dukiyan fi sabilillahi, ka bayar don Allah, don ɗaukaka addinin Allah. Idan baka bayarwa, kana jefa kanka a cikin halaka ne. Ubangiji ta'ala ya ce wa wannan wa anfiqu fi sabilillahi wala tulqu bi aydikum.
وأنفقوا في سبيل الله ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة وأحسنوا إن الله يحب المحسنين.
Ubangiji ta'ala ya ce ku ciyar da dukiyanku fi sabilillahi don ɗaukaka addinin Allah. Don ɗaukaka addini, duk inda aka ce wannan aikin addini ne, kar a barka a baya a matsayinka na mawadaci, ka bayar fi sabilillahi don addinin Allah ya ɗaukaka. Sawa'un wani abu za a gina, ko wani aiki za a yi, ko.
Ko taimakon waɗanda suke yi wa addinin aiki. Allah ta'ala ce kar ku jefa kanku a halaka. Malamai suka ce a sai ruwa shine ita ce halaka. Ku bayar fi sabilillah, kar ku jefa kanku a halaka. Me halaka? Kar ku jefa kanku cikin rowa. Duk marwaci yana cikin halaka. Ku kyautata, Allah yana son masu kyautatawa. Ka bayar sai Allah ya sa albarka a cikin dukiyarka. Idan kana ba ka son ka bayar don tsoron talauci ne, to bayarwa baya hana, baya sa talauci. Kai ƙara wa dukiyar ma albarka yake. Manzon Allah sallallahu alaihi ya ce ma naqasa malun min sadaqa wa ma zulima abdun fa'afa illa zada Allahu lahu izza wa ma fataha abdun baba mas'alatin illa fataha Allahu alaihi baba faqri. Sadaka ba ta tauye dukiya. Ba wanda za a ce wa dukiyarsa ta kare saboda yana bayarwa fi sabilillahi, babu shi. Babu wanda za a ce wai an masa laifi an zalunce shi yayi afuwa face Allah ya kara masa izza da ɗaukaka. Don lokacin zaka ki haƙuri ne kana ga kaman kaskanci ne, to hakurin kuma shine ɗaukaka a wurinka. Ba wanda zai buɗe wa kansa ƙofar roƙo face Allah ya buɗe masa ƙofar talauci. Ka roƙi wannan, ka roƙi wannan, kana ga kamar buƙatan ka na biya, sai Allah ya ta buɗe maka wasu buƙatun kuɗin, sai zama abin da ka samu ba zai dinga isan ka ba, kullum a cikin roƙo kake da bara. Amma in ka samu wadatan zuci, ka wadata kai sana'anka, sai Allah ta'ala ya toshe maka wa'annan ƙofofi. To ka bayar fi sabilillahi don ɗaukaka addinin Allah. Lokacin da za a tafi yaƙin Tabuka, babu kuɗi, ana cikin wahala, an ambaci mayaƙan jeshin usra saboda wahalan da ake ciki. Manzo sama ya ce a kawo taimako. Abdurrahman bin Auf ya kawo, mawadaci ne, dukiya da yawa. Sai na Usman ya kawo dukiya, ya kawo dukiya. Manzo Allah ya ce ma darra Usman ma amila ba'da yau. Usman duk abin da ya bayan yau ba abin da zai cutar da shi. Sai na Usman. Sai na Umar ya kawo dukiya mai yawa. Manzo Allah sama ya ce wannan dukiyar haka, ya ce ai na riba biyu ne. Rabi ya kawo fi sabilillah, rabi ya bar wa iyalansa. Sai na Abubakar ya je ego ya kawo. Manzo Allah ya ce ma za abqaita li ahli, me ka bar wa iyalanka? Yace abqaitu lahumullahu wa rasulahu. Na bar musu Allah da manzonsa ne, ko kobo bai bari ba. Ya bayar fi sabilillah. Kaga wannan taimako ne addini, kuma addinin Allah yana tafiya da sababin wato taimakawa da ake da dukiya. Wato jini kawai, ƙarfi kawai ba zai iya riƙe addini ba sai an haɗa da dukiya tun a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma har duniya ta tashi haka ne. Dole mawadata sai sun tashi, haƙƙi ne akan su su taimaki addinin Allah don addinin Allah ya tafi. Sannan daga cikin abin da ya kamata su yi akwai sadaka jariya, wato sadaka mai gudana. Su yi wani abu da zai amfani al'umma ko da bayan rayuwarsu za a ci gaba da ba su ladan. Ka gina masallaci, ko bayan ka mutu za a ci gaba da amfani da shi a baka, za ka ci gaba da baka ladan. Ka gina makaranta, ka gina rijiya, ka gyara hanya, ka yi wani abu wanda talakawa za su dinga amfana da shi, kana raye ko baka raye ladan zai je maka. Manzon sama ce idza ma tabnu adama in qada amalu illa min thalath sadaqatin jariyatin aw ilmin yuntafa'u bihi aw amalin salihin yad'u lahu, abun nan aw waladin salihin yad'u lahu. Idan mutum ya rasu duk ayyukansa gaba ɗaya sun yanke sai abubuwa guda uku. Daga ciki akwai sadaka jariya. Kayi wata sadaka wanda ana ci gaba da amfani da ita, wani taimako da kai yana ci gaba da tafiya. To ka je ka duba kai a matsayinka na mawadaci, wani abu ne kai wanda zai dinga amfanan al'umma ko addininka, wanda ko bayan ka mutu za a dinga kai za a dinga baka ladan. Ubangiji ta ce allazina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat li ghadin wattaqullaha inna Allaha khabirun bima ta'malun. Ya kun da kai imani ku ji tsoron Allah, mutum ya duba me wani aiki wanda gobe zai kiyama zai dinga cin ribansa. Ku ji tsoron Allah, Allah ya san me kuke aikatawa. To idan aka ce mawadatan nan suna tona mana rijiyoyi, suna mana gine-gine, suna yin waƙafi, gidajen abin nan baƙi, gidajen talakawa wanda zaka zauna fi sabilillah, in kai naka ka je ka abin nan ka bar wurin wani ma ya zo ya shiga.
Almajirai inda za a sauke su ɗalibai. Duk abin da talaka yake buƙata na yau da kullum za ka yi ci fi sabilillah, a dinga baka ladan har bayan rasuwanka, sai ran da abun ya kare. Da an yaƙi talauci da yawa a cikin al'umma. Kuma kai za ka fi kowa moran abun domin ka ajiye shi a lahira ne. Ka ajiye shi a lahira. Manzala sa ce qul Ibnu adama mali mali. Dan adam yana cewa dukiya ta dukiya, ya ce wa hal min mali illa ma akala fa afna aw labisa fa abla aw tazaq aw tasaddaqa faqtana wa ma siwa zalika fa anta zahibun wa tariku lin nas. Mutum dukiya ta dukiya, ya ce to dukiyan ka ba abin da ka ce kare ba, ko ka daura ya tsufa, ko ka ba da sadakansa ya wanzu aka ajiye maka a lahira. Duk abin da ba wannan ba za ka tafi ka bar shi ne. Saboda haka ka yi wannan. Sai na Abubakar, sai na Umar ya ce zo wajen manzala sama ya ce ya Rasulallah, ni ina da dukiya, dukiyar da na fi so mai tsada ita ce dukiyata ta Khaibara, gonan da aka bashi. Ya ce to ina son ka bani shawaran ya zan yi da ita. Manzo Allah ya ce in shi ta habbasta aslaha wa tasaddaqta biha. Idan kana so ka mai da ita waƙafi hubusi, kuɗin hayan a dinga ba talakawa, ko 'ya'yan itatuwan a dinga ba talakawa. Ladan yayi ta tafiya, yayi ta tafiya. Sai da Umar ya ce zan yi. Shikenan ya ba da ita waƙafi fi sabilillah ga talaka da miskinai da danginsa da baki. Fi sabilillah, ka duba a dukiyanka me ka ware irin wannan. Inda ana irin wa'annan abubuwan da talaka yake mora, to za ka ga talaka yana son mai kuɗi. To amma yanzu hanyar gidanka kana da wadata, wai hanyar gidanka ta lalace, kotomi ɗan kaɗan za ka ɗebo abin nan ƙasa tifa guda 5 za su iya zuwa su gyara hanyar nan. Shi ma talaka ya zo ya bi ya ji daɗi, kai ma ka zo ka wuce da abun hawanka ka ji daɗi, amma kana jiran sai gwamnati ne za ta maka. Ana ta shan wahala, ta shan wahala, abin da mutum ɗaya zai iya yin sa, yana jiran hukuma ne za ta zo ta masa, wanda kuma sadaka ce jariya, za ka samu ladan idan ka yi. Sannan bayan wannan akwai sadar da zumunci da Allah ta'ala ya ɗora wa mawadata wanda yake sama da na talakawa. Shi talaka dan abin da zai bayar bai kai haka ba, ko ma gaisuwa kawai zai je ya tashi. Amma mai kuɗi zai taimaki ‘yan uwansa, kai ka taimaka, wancan ya taimaka wancan, sai a yaƙi talauci. Silatul rahim, sadar da zumunci. Wa ati zal qurba haqqahu, ka ba ‘yan uwanka haƙƙinsu, wanda hakan zai sa ka zauna lafiya da ‘yan uwanka, ka samu albarka a dukiyanka da rayuwanka. Man sarrahu an yubsata lahu fi rizqihi wa yunsa lahu fi asrihi falyasir rahimahu. Duk wanda yake son a yalwata masa arzikinsa, a sa albarka a cikin arzikin, kuma a sa albarka a rayuwansa, to ya dinga sadar da zumunci. Idan kana sadar da zumunci za ka samu wannan. Kenan sadar da zumunci ba talauci yake kawo ba, arziki yake karawa. Kai ladan da za ka samu sai ya fi in wani daban ka bawa. Manzon sama ya ce as-sadaqatu 'alal miskini sadaqatun wa 'ala dhirrahim ithnani silatun wa sadaqa, ko sadaqatun wa sila. In ka ba miskini sadaka, ladan sadaka za a baka. In ka ba dan uwanka za a baka ladan sadaka da ladan zumunci. Abu biyu za a baka. Lokacin da aka saukar da lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, ba za ku samu biyayya ba sai kun ciyar daga abin da kuke so. Sai Abu Talha ya je wajen manzo Allah, yana da wata gona kusa da masallacin manzo Allah, ita ya fi so a duniya, ana ce mata Bairaha. Manzo Allah ma yana shiga gonan ya sha ruwanta. Sai ce ya Rasulullahi, Allah ya saukar maka da lan tanalul birra hatta tunfiqu ma tuhibbun, ba za ku samu aljanna ba sai kun ciyar daga abin da kuke so. Yace na duba duk dukiya na ba na fi so irin Bairaha, wannan lambun. Saboda haka inni arju zukhraha wa birraha, ina son Allah ya bani lada ya ajiye min ladan a lahira, fa ba'aha haisu shita, ka sanya ta duk inda kaga dama ya Rasulullah, na ba da ita fi sabilillah. Sai manzo su ma ya ce na ji abin da ka faɗa, amma wa ara an taj'alaha fil aqrabin, abin da nake gani ka bawa ƴan uwanka. Yace na'am zan yi haka. Yazo ya riba ta tsakanin ƴan uwansa da ƴaƴan baffanunsa. Hakan shi yafi.
To amma kana da wadata, 'yan uwanka suna cikin wahala, suna kokawa. To sai ya dukiyar za ta yi albarka, ya rayuwar za ta yi albarka. Sannan bayan nan ka zama mai kula da fakirai, miskinai, su ma suna da haƙƙi a kanka, ka ciyar fi sabilillah. Akwai mabukata, akwai masu buƙata, wanda manzala sama ya ce ma min yawmin yusbihu al-ibadu illa wa malakani yanzilani, yaqulu ahaduhuma allahumma adi munfiqan khalafan wa yaqulu al-akharu allahumma adi mumsikan talafa. Babu wata rana da bayi za su wayi gari face Ubangiji subhanahu wata'ala ya saukar da mala'iku guda biyu. Ɗayan ya ce ya Allah mai ciyarwa fi sabilillah ka bashi lada. Ɗayan kuma ya ce ya Allah wanda yake kamewa baya bayarwa, Allah ka halakar masa da dukiyarsa, kwashe mata albarka. Wanda yana roƙa maka albarka, wanda yana kwashe maka albarka. Mala'iku fa la ya'suna Allah ma amar, wanda ba sa saba wa Allah su da su yi wannan addu'a. Ba za ka nemi albarkan ba. Ka taimaki dan uwanka yana cikin wani hali da damuwa. Manzo sama ya ce man naffasa an muslimin kurbatan min kurabi dunya naffasa Allahu anhu kurbatan min kurabi yawmil qiyamah. Duk wanda ya yaye wa dan uwansa bakin cikin duniya, Allah zai yaye masa bakin cikin lahira. Wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhihi. In kana taimakon bawa bayin Allah, Allah sai ya taimake ka. Wato wani arzikin ma da kake samu fa albarkacin talaka wannan da kake taimaka ne fa Allah yake baka. Da baka yi ma gila ba zai baka ba. Manzon sama ya ce wa har turzaquna wa turhamuna illa bi du'afaikum. Ana azurta ku a tausaya muku ne ba don albarkacin wa'annan masu raunin ba. Masu raunin nan su ne da kuke ɗaukar ɗawainiyansu, arzikin nasu yake biyowa ta hannunku. Shi yasa Allah yake azurta ku yake tausaya muku. Ya kamata ka taimaki bayin Allah, kai ma Allah ya taimake ka, ka ji al'amuranka suna tafiya. Kuma idan kana alherin fa akwai addu'an talakawa, za su dinga maka addu'a, Allah ya maka albarka, Allah ya sakawa ne da alheri. Wannan kawai bai ishe ka kwanciyar hankali ba. Ga daɗin da zaka ji in ka bayar. Walam ara kal ma'rufi amma madhaquhu fa hulwun wa amma wajhuhu fa jamilu. Akwai abun da ya kai alheri daɗi. In ka yi shi kai ka fi ma wanda ka bawa jin daɗi. Ka ji kana walwala a zuciyarka, baka da tashi hankali. Ba za ka yaye wani damuwa Allah ya barka da damuwa ba, sai ya yaye maka damuwoyinka. Idan duk mawadatanmu suna kula da wannan, kowa sai zama yana cikin sauƙi na rayuwa, kuma ana musu addu'a, kuma su ne jagororin al'umman kuma. Su wani abu ne a cikin al'umma, su rayu rayuwa ta mutunci a cikin al'umma kuma ta isa. Sannan a ƙarshe akwai wanda zai zo maka yana cikin halin kakani kayi. Wani sana'a yake yi ba yadda sana'an tasa take, yana neman tallafinka ko da bashi ko da taimako ko da kaya ko me. Duka wannan ayyukan alkhairi ne idan kai ka fidda shi daga wannan kuncin, kai ma Allah sai yayi maka kuncin. Wani magani yake so, an rubuta masa magani bai da lafiya, ka taimake shi. Wani kuma bai zai iya sana'a ba ma, sai dai kai ne zaka dan dinga taimaka masa saboda lalura da yake fama da ita. Wani kai zaka ɗauki nauyinsa yayi karatu, ka ɗauki nauyinsa ko ya karantar da al'umma ko wani abu. Duka waɗannan ayyuka ne na alkhairi wanda idan kana yin su kai zaka fi ganin kowa albarkan abu. Manzala sa suma lokacin da yake garo Hira, mala'ika Jibril ya zo zai masa wahayi, ai hankalinsa ya tashi. Bayan an masa wahayi na farko ya koma wajen Khadija yana cewa wallahi inni khashitu ala nafsi, zammiluni zammilu, ku lulluɓe ni ku lulluɓe, wallahi na tsora cewa kaina, na ji tsoro. Me Khadija tace masa? Kalla la yukhzika Allahu abada. Matarsa Khadija tace wallahi Allah bai zai kaskantar da kai ba har abada. A wannan ba aljani ba ne, wata daraja ne, Allah bai zai kaskantar da kai ba. Me hujjanta? Tace innaka lataslu rahim wa tahmilu al-kalla wa tu'inu ala nawa'ibil haqq wa tasduqu al-hadith wa tu'addi al-amana. Kana sadar da zumunci ya Rasulullah, ba za ka walakanta duniya. Kana sadar da zumunci, kana ainihin ɗaukan nauyin wasu. Idan mutum ya shiga damuwa na masifa na matsi, kana ba shi mafita, kana taimaka masa, kana gaskiya, kana riƙon amma ta faɗi kyawun ayyukansa, abin da kyawawan ɗabi'unsa, wanda idan ka siffantu da irin wannan, wallahi Allah bai zai walakanta ka a duniya ba. Malamai suka ce makarimul akhlaqi taqimi Masari su'i. Kyawawan ɗabi'u yana tsare mutum daga mummunan kayi. Ba za ka walakanta ba, shine mummunan kayi. Ka gyara halayenka, kuma ka yi daidai gwargwadon yadda za ka iya, ba wai sai ka yi irin na alajiwa ne ba.
Gurgurdun da zaka iya, judul muqilli idza a'daka na'ilahu wa muqsirun fil ghina fal judu siyami. Wanda ya baka kaɗan iya yadda yake da shi, iya gurgudun wadatansa, ta gobe in ya sami yawa zai baka da shi, don wanda ya baka mai yawa ɗaya ne. Ba za ka ce a sai na yi tara kuɗi kan na yi ba. Ai juma'an da za ta yi kyau tun daga ran Laraba ake gane ta. In a yanzu ba ka yin kaɗan kaɗan, in ka samu wadatar ma ba za ka iya yi ba. A san ka dai ka koya a kanka dai yin abu. To wannan mawadata ya kamata su kula da wannan. Sai mu dawo ɓangaren malamai. Ina gurguje na ga kamar mun kai ya kai awa ɗaya. Malamai Allah ya tsora musu su karantar da al'umma ne, su yi da'awa, su gaya musu abun da ya wajaba a kansu da abun da ya haramta a gare su. Waltakun minkum ummatun yad'una ila alkhairi.
ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون.
Ubangiji ta ce lalle a cikin ku a samu wasu mutane da suke kira zuwa ga addinin Allah, shine alkhairi. Suna umarni da kyakkyawa aiki, suna hana munanan ayyuka. Waɗannan su ne masu rabbanta. Wato idan a cikin al'umma ba a samu malamai masu wa'azi ba, masu cewa wani abu mai kyau ne a yi ba, wani abu mara kyau ne a bashi ba, to wani al'umma ba ta da rabo, wahala za ta sha. Sai an samu, dole wajibi ne. Amma a ce kawai an zauna kawai, da za a ce duk al'umman ba malamai, dole a tada wasu su je su yi karatu su zama malamai, dole al'umman su ɗauki nauyin wasu su je su yi karatu su zama malamai, zo su karantar da al'umma. In ba haka wato al'umman tana cikin sharri. Wannan wajibi ne, kuma wannan shine alkhairin al'umman. Kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Shi yasa muka fi sauran al'umman gaba ɗaya alkhairi, saboda muna wa'azi. Akwai masu wa'azi a cikin mu, akwai wanda suka sadaukar da rayuwarsu wajen karantar da al'umma. To wajibi ne ka yi da'awa, kai malami, ka nuna wa mutane alkhairi su bi, ka kwadaitar da su, ka nuna musu sharri, ka nisanta su daga sharri don kar su je su halaka. Kuma kai da'awan da hikima, udu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana wajadilhum billati ahsan. Kai kira zuwa ga addinin Allah da hikima da ainihin wa'azi mai kyau. Idan mutum ba zai gane ba ma sai an tattauna da shi, ya zo a tattauna da shi don a gamsar da shi, ya kawo hujjojinsa a rusa, a ɗora shi akan dalilai. Wannan duk aikin malamai ne. Wani kawai in ka ce masa wannan abu yana da falala kawai shikenan ya yadda, wannan abu mai kyau ne, wannan abu mara kyau, baya buƙatan wani aya ko hadisi. Wani kuwa sai ka yi almau'izatul hasana, sai ka ja ayoyi, ka kunkushe shi da ayoyi da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kafin ya gane. Wani kuma sai ka yi jayayya da shi ma, sai kun yi muƙabala da shi kafin ya fahimta. Duka wannan aikin malamai ne. Allah ya ɗora musu wannan, su karantar da mutane addini. Duk idan suka koyan wajibi ne su koyar, kuma ba su zauna ma. Sannan su dinga su sa darasi na koyawa mutane abubuwan da ya kamata na addininsu da na rayuwarsu. Duk wanda ya ɓoye ilimi, Ubangiji ta'ala zai tambaye shi ranar alkiyama. Idan kai ilimi fa baka ci ta zama ba. Fa in kunta la tadri fa tilka musibatu, wa in kunta tadri fal musibatu azam. Idan baka da ilimi masifa, in kana da ilimi ko masifan ma ta fi girma. Abubuwa da yawa suka kewaye ka. To kaga wajibi ka tsaya ka isar da saƙon don Allah, domin gyaran addini. Ubangiji ta lace innal ladina yaktumuna ma anzalna.
إن الذين يكتمون ما أنزلنا من البينات والهدى من بعد ما بيناه للناس في الكتاب أولئك يلعنهم الله ويلعنهم اللاعنون.
Za mu tashi. Ubangiji ta ce waɗanda suke ɓoye ilimi da shiriya bayan Ubangiji ta bayyana a cikin littafinsa, amma suka ɓoye ba su bayyana wa al'umma ba, su ne malamai wanda suka sani suka ɓoye sanin suka take shi. Allah ta'ala ce wa'annan Allah ya tsine musu, masu tsinewa ma sun tsine musu. Mutum yana cikin tsinuwan Allah in ya ɓoye ilimi baya karantar da shi. Ka kenan malamai nan da suke wa'azi suke karantarwa, wajibin su ne fa suke saukewa, dole su ne su yi, ba haka ba Allah zai tambaye su. Idan sun yi sun shiga tsinuwan Allah in sun ɓoye.
Illa alladhina tabu wa aslahu wa bayyanu fa ulaika atubu alaihim wa ana tawwabur rahim. Sai ka dawo ka bayyana shi, ilimi bayyana shi ake yi. Kaga dole ka yi wannan, ka fito ka karantar da al'umma, ka koya musu ibada, tauhidi, kyawawan ɗabi'u, ka gyara al'umma. Wallahi ba masu gyara al'umma kamar malamai. Wani duk bindiganka, duk wani makamanka waye da ɗaurewanka, wallahi bai zai gyara shi ba. Wani in an ɗaure shi ma kai shi gidan yarin, a nan ne ma zai lalace ko ya ƙara lalacewa. Ya je ya samu wanda suka fi shi lalacewa, sai ya ƙara lalacewa a can. Amma malamai suna wa'azi, suna cusa maka tsoron Allah a zuciyanka, wallahi kai kaɗai ba wanda ma ya maka kashedi, sai ka bar wannan abun da kake yi na barna, saboda tsoron Allah ya shiga zuciyanka. Duk inda kake akwai tsoron Allah tare da kai. A bayyana maka wannan abu mummunan abu ne, ga haɗarinsa, sai ka daina shi, imani ya shige ka. Ba mai gyaran al'umma irin malamai a duniya. Dole kuma su tsaya su yi wannan abun Allah ya wajabta musu, su amsa fatawoyin masu fatawa. Me tambayanka? Kana neman gyaran addininka, ka tambaya a baka amsa. Man su'ila an ilmin fakatamahu uljima yawmal qiyamati bi lijamin min nari. Manzon sun ce duk wanda aka tambaye shi wani abu ya ɓoye na ilimi, za masa linzami na wutar jahannama ranar alkiyama. To da ka dole ka faɗi gaskiya. Duk tambayan da aka maka ka sani ka faɗa, baka sani ba kuma kawai ban sani ba, la adari. Sannan ya zama kana musu nasiha. Me nasiha? Kana nuna musu abun da ya dace da abun da bai dace ba. Wallahi wani abun al'amuran rayuwa ne, ba aya ba hadisi a kansa, amma abu mai kyau ne. In wani daban ya gaya masa bai zai yi ba, amma in malami ya gaya masa sai ya yi. Ba aya ba hadisi ba, abu ne na jarrabawa na rayuwa da aka gwada aka gani wannan abu yana da kyau, wannan abu kuma bai da kyau. Idan ka kira shi ka masa nasiha, ka gaya masa, sai ka ga ya bi naka bai bi na wani ba, saboda karɓuwan da Ubangiji ta'ala ya ba malamai a cikin al'umma, saboda suna ɗauke da saƙon da Ubangiji ta'ala ya aiko annabawa da shi. Dole ne su zama masu nasiha cikin al'umma, masu ƙoƙarin gyaran al'umma, masu ba al'umma shawara. Mutum zai shiga wani hali matsi, ya zo shawaranka kawai yake nema. Kai malami baka karanta abun a littafi babu shi, abu ne kawai na rayuwa, wani dattijo anguwarsu ma zai iya warware masa, amma shi dai kai din tun da kai malami ne, kai yake son ka warware masa, sai ka bashi shawara, kaza za ka yi, kar ka yi kaza, sai ya ji daɗi, kuma sai ka fidda shi daga wannan kuncin da ke ciki. Ya kamata malamai su daina nisantan al'umma, suna cikinsu, suna ba su shawarwari, suna ɗaukan ɗabi'unsu da halayensu. Idan sun yi haka shine sun sauke wajibin da Allah ya ɗora musu, sun ba da gudunmawa a cikin al'ummarsu. To matasa, hanya ba zan bar ku ba kuwa an zo an tsaya mini. Wasu na zaune matasan, to su ne al'umma, ko ba haka ba? To kai ma matashi, kaga akwai gudunmawar da zaka bayar a cikin al'ummanka. Menene gudunmawanka? Abu na farko, ka tsaya tukun ka gyara kanka, ka kintsa kanka, ka yi wa kanka foundation da asasi na rayuwa da kuma na addini. Duk abin da za ka yi, in baka yi shi kana matashin nan ba, to idan ka girma ba za ka iya yin sa ba. Man shabba ala shay'in shaba alaihi, wanda ya tashi kan abu zai furfura akan abu. Yanzu me yake gabanka? Ka yi ƙoƙari ka kammala karatun da ka sa a gaba, sawa'un na boko ne ko na addini, in shi ka sa a gaba, kar ka yadda baka gama ba. In kai haka daga baya za ka yi nadama, kuma hidiman da ake son ka yi wa al'ummanka nan gaba ba za ka iya ba saboda baka yi ba. Idan sana'a kake yi, ka tsaya ka kyautata sana'an ta zama mai kyau. Wa qimatu kullu mri'in ma kana yusinuhu wal jahiluna li ahli ilmi adawu. Kiman mutum shine abin da yake kyautatawa. Ko baka yi digiri ba, amma kana da wata sana'a ka iya ta, ka kyautata, ka ƙure a kanta, sai kaga kai kuma ta nan za ka yi wa al'umma hidima. Kana da basira da ƙarfin da za ka iya yi, da tabai ba za su iya wannan ba, kai ne za ka iya yi. Idan kasuwanci kake yi, ka ƙure a cikin kasuwancin, ka nemi halal ɗin, ka taimaka kanka, ka taimaka iyayenka da ƴan uwanka da sauran al'umma. Ka zama cikin waɗanda in ana da buƙata za a iya tinkaranka, ana tamanin za ka iya yi. Sai ka kafa tushen a yanzu kana matashi da jini a jikinka, sannan abun ya tafi ya tafi zuwa wani lokaci sai abun ya kafu, sai ya zama kawai riban abun kake ci. Amma tun a yanzu baka damu da sana'a ba, baka damu da karatu ba, baka damu da gyaran kanka ba, baka damu ka zama mutumin kirki ba, Ta yadda za ka zama mai amfani a cikin al'umma ba, to nan gaban ba za ka iya ba, yana da wuya. Kar ka yadda ka zama mai shaye-shaye. Idan ka zama mai shaye-shaye, ka lalata al'umma, kana barna ne a bayan ƙasa. Wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha wa da'uhu khawfan wa tama'a inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin. Kar ka yadda ka zama mai barna a bayan ƙasa. Yanzu kana da jini a je, kana da ƙarfi, kana ga komi za ka iya yi, baka da wani tsoro da sauransu, to ka sarrafa ƙarfinka da jaruntan naka da rashin tsoronka wajen ayyukan alkhairi da abin da zai amfanar da al'umma. Akwai abin da matasa ne suke iya yin sa a cikin al'umma, masu shekaru in suka ja ba za su iya yi ba. To kana ba da irin wannan gudunmawa a cikin al'ummanka? Kana wani tanadi na rayuwarka wanda za ka zama wani abu? Menene burinka a rayuwa? Wani matsayi kake son ka kai? Kana gaya wa kanka wannan? Wani ya zama shugaban al'umma, wani ya zama malami a cikin al'umma, wani ya zama mawadaci a cikin al'umma, wani ya zama likita yana taimako al'umma. To kai kuma me kake son ka zama? Kana gaya wa kanka wannan? Idan ka ce ga abun da nake son na zama, to ka ɗau hanyar zama wannan abun a matsayinka na matashi. Idan fa baka wannan tunanin fa, kai fa gaba ɗaya baka ɗauki layi ba ma, baka da alƙibla fa, baka da alƙibla ko kaɗan. Idan kuma kana da wannan tunanin, wani mataki ka ɗauka na ka zama abun da kake son ka zama, ka zama wani abu a al'umma, kar ka zama ɗan rakiya, kar ka zama ciko a cikin al'umma. Khairun nasi anfa'uhum linnas. Mafi alkhairin mutane mai amfanan mutane, kar ya zama kai ake amfana, kai ba za ka amfanar da wani ba, ka zama ɗan rakiya a cikin al'umma kenan. Wani mataki ka ɗauka a wannan? Dole mutum ya zama yana da hadafi a rayuwarsa, yana da manufa, akwai matsayin da yake so ya kai. Idan ya tinkari abun, sai Allah ya taimake shi. Wallahi idan kana da kyakkyawan niyya, kai tawakkali ga Allah, kuma abu ne mai amfani da gaske kake kana son ka kai wancan matsayin, ka ɗau hanya, wallahi sai Allah ya kai ka matsayin da baka tamani ma. Kai tawakkali ga Allah ka gani, wa mai tawakkal Allah fa huwa hasbu. Duk abu mai wahala da kake ga bai zai iya yiwuwa ba, sai Allah kuma ya sauƙaƙe maka abun sai ya yiwu. La astashilanna sa'ba aw udrika almuna wa man qadat al-amalu illa lisabirin. Wani ya ce wallahi abu mai wahala ma ni sai na mai da shi mai sauƙi. Ba wanda zai cimma burinsa sai yayi haƙuri. Wa masabu illa ma sa'abahu al-fata wa masahlu illa ma yarahu al-fata sahla. Babu wani abu mai wahala sai abun da matashi ya ɗauke shi mai wahala ne. In dai dan adam yana yi, me yasa ba za ka yi shi ba? Ah, to shi mala'ika ne? To tun da ya kai ma za ka iya yi. Babu mai sauƙi sai abun da ka ɗauke shi mai sauƙi. Sai ka tinkare shi, kai tawakkali ga Allah, Ubangiji ta'ala sai ya taimake ka, ka sa himma a ciki. Amma baka sa himma baka damu ba, baka da kyakkyawan niyya, sai ka zauna a haka, kai ka zama ciko cikin al'umma. Ka yi wa al'umman ka hidima da iliminka, da basiran da Allah ya baka, da wayon da Allah ya baka, da ƙarfin da Allah ta'ala ya baka, da ikon da kake da shi yanzu wanda nan gaba za ka neme shi ka risa. Wallan shababu hamidatan ayyamuhu law kana dhalika yushtara aw yarju. Ƙuruciyan ta tafi, abun yabo kwanakinta, ya ce ina ma da za a saya ko za ta dawo. Haihata yarta'ibu zujaju izan fa wa yaudu shaykhun fi shababil furhani. Ba zai taba yiwuwa ba, ba zai taba yiwuwa mutum ya zama tsoho ya sake dawowa saurayi ba, zai yiwu? Sai dai ka dinga ina ma kaza, ka dinga cewa alalai shababu ya'udu yawman fa ukhbiruhu bima fa'ala al-mashib. Ina ma a ce zan dawo matashi yanzu in ba wa samartaka na labarin abun da furfura ta mini. To zaka dawo ne? Ka tafi kenan. Amma in ka mori lokacin, kai amfani da shi, shikenan zaka ci ribansa a lokacin da ka zama dattijo ne. To saboda haka mu tashi kai tsaye a wajen ƙoƙarin fahimtar addini da yi wa addini hidima da ƙoƙarin mai da kanmu mutane. Kai da kanka za ka mai da kanka mutum, ka tinkari abin da zai amfane ka, ka gyara ƙwaƙwalwanka, ka gyara hankalinka, ka zama wani abu a cikin al'umma, ka zama mai amfani, mai taimakon al'umma. Allah ta'ala ya sa maka albarka a rayuwanka. Manzal sama ya ce cikin mutum bakwai wanda suke cikin inuwa al'arshi ranar da babu inuwa sai wannan, ya ce shabun na shafi ibadatillah, da matashin da ya tashi a cikin bautan Allah. Abba ka tashi mutumin kirki daban kake ranar kiyama, duk tashin hankalin da ake ciki da zufa da wahala da gumi da bakin ciki da bacin rai da tsoro, kai kuma kana nan cikin inuwan al'arshin Allah, baka da tashin hankali, baka da fargaba, saboda dama ka tashi mutumin kirki tun kana matashi. Ka sawa wannan a ranka, ba wanda ya ji daɗin rayuwarsa kamar wanda ya zama mutumin kirki.
Duk abin da za ka yi a rayuwar nan, in dai baka zama mutumin kirki ba, sunanka wahalalle ne kawai, baka san ma daɗin ba. Ba abin da ya kai imani daɗi. Wa ma shay'un aladhu min as-salahi. Ba abin da ya kai ka zama mutumin kirki daɗi. Amma wani abu ne in ba kai ka shiga wannan wurin ba, ba za ka iya gane daɗin ba. Sai ka ɗauka wai fitsara da sharholiya, fasikanci, zaman banza, sai ka ɗauka.